Jama'a, ni ƙala rawi ne, nake waƙa kusanni ne, ni mai ƙaunar ma'aiki ne, wannan zance ku daidai ne, ku daina musu da ɗan kowa. Muhammadu, ni ina son ka, ina ƙaunar masoyanka, ba na son masu cutarka, kuma duk magana tana gunka, dan kai ne shugaban kowa. Na gode Ubangiji Allah da ya sa manzo Rasulillah, kazalika shugaba jumla. Wallahi musan Rasulillah, dan babu kamar sagun kowa. A saboda Rasulunan duniya aka yi ta, ku daina jayayya, aka can kuma lahira mu tsaya, mu ɗau ladabi, mu ɗau niyya, mu san haske da gaggawa. A ranar haihuwa da sace wata duk duniya ta mace, ruwan kuma ƙorama ya wuce, farin Kisra ku ya kece, abin ajabi wajen kowa. Rannan ne gaskiya ta taho, ƙarya kuma sai ta ɗau ihu, kafirci sai ya zan a duhu. Jama'a, wa mu zarci Allahu, shi ne mai taimakon kowa. Wataran kuma babu jayayya, duka mu muna cikin hanya, mu Madina duk kujiya, mu sadu da shugaban shirya, Muhammadu shugaban kowa. Kullum na tuno cikin raina kabarin manzo masoyina, kuma duk raina idanuna ya juye duk tunanina yana gun shugaban kowa. Idan na ga mai zuwa Makka, na tuno birnin Madina haka, na tuno girman Madina haka, ni dai kuma yanzu ba shakka ina son shugaban kowa. Jama'a, zancen da zan yi muku, ku dinga kula da sallar ku, ku bar sake da sallar ku, a daina sake wa duk kowa. Ni ne mai san ku ya jama'a, Lawan ne mai yawan da'a. Ƙala rawi, kar ku ce a'a. Haba jama'a, mu daina ba'a. Na ƙara batu wajen kowa. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Lehunmu manya da ƙanƙana, Allah ka gafarta mana, Allah ka shafa zunubana, dan annabinka abin biya. Jama'a, Nan zan dakata, sai ƙala rawi ya yi ta, ko da sukan maka tambaya, kuma na salatu ga annabi, manzo rasula abin abi, ta gama da dokan sahibi, na za'ali dukkan masu bi, a bisa addinin gaskiya. Alhamdulillah, Allah ya kashe mu cin addinin gaskiya. A kowane lokaci ya kamata mutum duk sallar da ya yi idan ga roƙon Ubangiji Allah ya kashe shi akan addinin gaskiya, domin addinin gaskiya shine addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kowane addini da mutum ya shiga ba addinin musulunci ba, to wannan addini da yake yi wahala yake. Walam ya taqabbala minhu, Allah ya ce bai karɓa ba. Kuma bayan wannan addini da yake yi ba wanda Allah ya aiko Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani ba, to a nan duniya wannan addini da yake yi wahala yake. Wa billahi rati min al-khasirina, a lahira kuma ina daga cikin taɓaɓɓu waɗanda Allah zai kai wuta. To saboda haka wani addini ne wanda Allah yake a yi? Addinin da muka gani a cikin Alƙur'ani shine wanda Allah ya ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yadda kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karɓo shi daga gurin Allah kuma ya kawo mana nan. Manzon Allah bai daɗa ba, bai rage ba. To amma kuma addini bayan wannan addini da aka aiko da shi, za kuma ka ga addinai sun rarraba, kowa ina irin nasa addini. Kulli hizbin, Allah ce kowace jama'a kuma a cikin waɗannan wannan addini da suke farhi da farin ciki suke da shi. In ka ce wannan ba addini ba ne, to ka tsokano su. Kuma da za ka ce da mutum to wannan addini waye ya yi? Sai ce a'a, in ba kai tambayan ma cewar duk addini yanzu da kaga ana yi, wallahi mala, in dai ba wannan sallah da muke ba, waɗannan addinai daga sun rarraba, in ka gama ana yin su bar kowa ya dinga yi. Da za ka je ka tambayi malamin ka ce addinin nan Allah ya ce a yi, a Alƙur'ani akwai shi, wallahi tun daga Bakara har nasu ba zai nuna wa ba. Addinin duk da kaga jama'a ta ana kallo, to ba addini ba ne. Yanzu kuma taɓa zuwa ana sallah ana kallon ku? To za ku wani addinin da za a fito da shi, jama'a ka ta fi dubu wanda za su dinga bi tana kallo, ana ce a gawa ne yana yi, gawa ne yana yi. Ya ba ka zo ka je zikiri ba.
Wallahi malam, wato da na zo na gaggama aiki na, kuma wani aiki ya kai mun can zagi.
To shi da ka zagaye zage jalla.
Na tafi Wala.
To ka gani, to za ka ga wato addini guda ɗaya ne tak. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, Allah ɗaya ne, addini guda ɗaya ne. Amma kuma jama'a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a rarraba addinan, kaga kuma kowane jama'a suna yin irin nasu, kowane addini kuma da wannan jama'a suke yi, wato farin ciki suke da wannan addinin, amma ba da ya danganci Muhammadu Rasulullahi ba. To alal misali, yanzu mu nan addininmu idan muna sallah, kowa zo zai sallah haka zai tsaya ko ya ɗaga hannu ya niyya ya ce Allahu akbar. Duk musulmin da ya gabato ka ya ka taho ya san sallah kake yi. Idan aka ce da kai yau Juma'a kun shiga cikin masallatai kuna zikiri, abinda za ku yi ta faɗa la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, abinda za ka ji ana ta faɗa kenan. Ba wani wasa addinin, Kai, ku tashi zaune yaran na kai, ku tashi in yaran na duk Allah kai dan fari tashi tafi gida. To saboda haka kaga zuwa za ku na ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, can kusan magariba, idan magariba ta kusa, sannan kuma a yanke a dinga cewa Allah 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 har rana ta faɗi. To wane ne la ilaha illallah? Lalle yara na kai ƙiba. A ce har abada mutum abinci yake ci, daga ya ci wannan ya sha wannan ya ci wannan, ya mutum wannan ba zai girma ba. Ai. Subhanallah, har abada hannu a baka. A zauna malam gurji yalla. To saboda haka sai mu ƙara godiya ga Allah. Kaga addinin mu ya zama siratul mustaqim, tabarki madaidaici, bai zama ya karkata daga cikin addinin Yahudu da Nasara ba. Wanne ne addinin Yahudu da Nasara? Yanzu kaga idan aka ce da kai wa ranar Lahadi, idan ka je coci, ban sani ba yanzu ko sun daina. Eh? Za a je a same su danƙam da maza da mata da yara, kaga waɗansu yaran ma a goye. In dai mace ta wato ta haihu, ɗan nan ya kwana 40, to ranar Lahadi sai ta goyo shi ta kawo shi coci. Wai ba da banza ba, wai don neman albarkar Isa. Shi da suke cewa menene Yesu, Yesu, Allah kiyaye mu, Yesu. Wai lokacin sannan wai lokacin da ake ibadar, wai Yesu ina nan a gurin. Ba Yesu, ba wata ibada da ake wani ina gurin, babu ita. Sai dai idan ina da rai, idan ina da rai za a gan shi. Ko waɗannan auliya'a da ake cewa idan ana wazifa Shehu Tijjani ina zuwa, idan ana wazifa Sidi Abdulkadir ina zuwa, an yi ikhtilafi akan wannan magana. Yaya suke suna zuwa bayan ko mutum ya riga ya mutu? Shehu Tijjani ya mutu, Abdulkadir ya mutu, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya huku. Waɗannan bayi na Allah ba za su tashi ba sai ranar da Allah ta shar kiyama. A ƙaulukan mutane sun ce kamar dukkan waliyi, wato idan ya mutu kwana 40 ne, wato idan ya kwana 40 zai iya tashi ya tafi da gangan jikinsa ko ina ya dinga yawo, ya je wannan masallaci, ya je wannan guri, ya iya a iya ma wanda ya samu kashe ma ya iya ganinsa. To madalla, amma ba a ƙawalin mutane ba ya mutu, amma kuma zai taso da gangan jikinsa. Wannan waliyin ko wannan shehin zai dinga yin yawo. To haka ne, amma ba an ce wannan ƙauli ne na mutane. To sai mu dubo Alƙur'ani maga ƙaulin lahi, idan an mutu ana tashi? Allah ya ce in an mutu ba a dawowa, kwana dawowa. To amma ga waɗansu kuma an ce suna dawowa. Wali kwana 40 yake a kabarin, sannan kuma ya tashi tafi yawo, ya tafi ina. Amma shi wanda ya faɗa haka ɗin bai taɓa ganinsa ba. To sai a duba Alƙur'ani muga idan mutum ya mutu ina dawowa. A cikin alƙawalan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato duk duniyar nan lokacin da muka mutu ga baki ɗaya, babu wanda Allah zai bari a nan filin duniya. Malami ne kai, basarake ne kai, matalauci ne kai, makaɗi ne kai, komai daɗin kiɗan ka sai ka mutu. Kuma a bar gangar a soranka ko a ɗakinka, kuma ranar kiyama Allah ya taya ma ita a wuya. Sai ya tambaye ka wane ne ya ce ka kaɗa wannan gangar.
Wallahi ranar tashi alƙiyama duk abin da muke, wallahi hatta wa'azin da muke, Allah sai ya tambaye mu. Haba malam, ba mutane suke wasa ba da shanin abin nan, sun ƙi goyon bayan hadisi da Qur'ani, sai goyon bayan tsofaffi. Tsohuwa ne ne faɗa, tsohonka ne faɗa, ko tsohonka ne wa annabi ƙarya, ba a yadda ka goyi bayan tsohonka ba, bare tsohon wani baka san irin wannan tsohon ba ma ko maye ne. Ko Allah ya ko tsohonka ne, ko Allah ya ko tsoho. Ƙala ƙala Allah ƙala Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Abinda manzon Allah ya faɗa Allah ne ya faɗa. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, sai dai idan wahayi ne Allah ya aiko mar. Saboda haka manzon Allah baya maganar son zuciya. To duk duniya nan gabaki ɗaya, duk mun mutu gabaki ɗaya, ba kowa. In wani abu kake takama da shi a nan gidan duniya, ka bar shi. In dukiya ce, ka bar ta. In karatun nema a hara kenan, ka bar shi. In daɗin kiɗan kake ji, kai mai ganga ne, ka bar gangar, kuma lahira ka tashi da gangar. Allah karfa mana asiri, kar mu tashi da ganga. Ranar kiyama malam kaga mutum da ya tashi da ganga a wuya. Wannan abun kunya da yawa yake. Allah ya mana asiri. Rannan kuma Allah ya ƙure ka, ya tambaye ka wa ce kai kiɗa, kada ba za ka ce annabi ba ne. Wa haba malam, ya kuwa ne ga mutum yana kiɗa ce da kai annabi ne ce yi, billahi allazi la ilaha illa ƙarya yake. Saki za shi nan don Allah, kai ka ce manzo Allah ne ce ka kiɗa, amma makaɗa an ɗauke su kamar wata martaba ce. Allah ya gaza mu da kiɗa. To duk gabaki ɗaya an mutu gaba ɗaya ba kowa, duk duniyar nan sai gidaje. Wani gashi na hawa 12 ya mutu ya bari, wani hawa ɗaya gashi nan ga kududdufai nan, waɗansu ba a cike ba, waɗansu an cike, ga su nan a filin duniya ba kowa. Ɗan ruwan masu ne masu kududdufi ko su ma ruwan Allah ya kai ɗan ruwan ba su ne masu kududdufin ba, to su ma sun mutu. Allah ya ce ba zai bar kowa ba illa wajha, sai zatinsa. Sannan duk duniya kuma ga baki ɗaya mun mutu mun ƙare, sai gidajen ga sunan. Allah ce saurawa, Ubangiji ya sani inda ragowa babu ragowa ya shina, amma don tabbata mulki zai tambayi Azra'ilu. Da ba shi ne mulki, dole ne mulki banda Allah. A hawa malam, sai Allah shi ne mai mulki. To saurawa sai Allah babu kowa a duniyan nan kar gaba ɗaya, hatta kiyahi babu mai rarrafe a bayan ƙasa. Sai duniya ga ta nan dam. Allah ce tafi ka je ka yi mata tsawa. Idan ya yi mata wata irin tsawa duk sai ta wargaje, da duwar watsin duniyar nan da gidajen dutse ma yadda ka san Allah ce, yadda ka san rere haka zai koma. Sai ka ji sha la ilaha illallah. Duniyar ta koma yadda take, kamar ma ba a yi wani gida ba. Shi da Allah ke cewa la tare menene?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aha, bari mu taɓo ka ji don kada a yi ma ƙarya. Eh, nan mutane malam gani kake in ga malami ina magana sai ka rantse da Allah zai nuna ma Allah, ko a lahira shi wani abu ne a gurin Allah. In ka je ko lahira zai gan shi da rago a kansa. Alkur'anin Allah an ɗoro mai wani rago wanda yanka shi akan addinin musulunci, wanda shari'ar musulunci ba ta yarda ya wannan yankan ba. Ya yanka ragon, ga ragon a kansa ranar kiyama. Wannan kuma duk abin da yake da wani ibada da wani menene, ashe daman duk ba dan Allah ake ba, Ta zama habba'an mansura, babu lada a gurin Allah. Duk mutumin da zai bautawa Allah, in dai har ya hango wani a ransa da wani Allah, wallahi ba da ka ta yanki sam, baka da lada ko ba tsara zarta. Abin kuma duk da kake a wannan fili na duniya, ka yi asara a nan duniya, ga asara a lahira, ga asara. Amalin kalilun, aiki wanda kuka yi kankani don zatin Allah, hairun minar kasir, shi ne ya fi daga mai yawa wanda kuka yi ba don Allah ba. Wanda kuka yi ba don Allah nan ba ya zama zunubi, saboda akwai shirka, saboda an hada da wani. Ni ina yin ibadar nan ne don malam wane, ko don Shehu wane, ko don wane, baka da lada sam, ka yi asara. To yau ko lalle mutumin duk da ya joni sai kaga wannan abun, in dai ba wali ba ne, wallahi malam sai kaga wannan abun ya shiga ransa. Ko kuma ya haka zancen ibadar ba ma zai hango addinin Allah ma aka soka ba, malamin zai hango an soka. To me ya ga lamarin ya dagule na mutane, duk an tsiyace, an tsiyace mana. Mutumin da yake abu ba dan Allah ba ya tsiyace ba, da tsiyar ta wuce wannan. Ka dinga aiki ka je gaban Allah, rannan Allah ce ni ba kai dan ni ba, zagaya waɗanda kai dan su ka samo ladan a gurinsu. Ga magana na ababul ihlasi, kai ta yawo sai yawo ce wanda kai dan su ɗin ma ba za gansu ba, kila ma suna wuta. Awa malam, yo malam wa'azi malam wasa ne malam. Duk abin da ka ji muke faɗa ma wallahi malam a rubuce ki bajiyo muna gaya maka da Hausa ka inda almajiri na aishi ya san gaskiya. Eh, sai dai kuma hassadar malami to ita ce za ta kawo haka. To sannan duniya nan duk ta riga ta ƙare, wato duniya ta koma yadda take, inda Allah ke cewa me?
فيذرها قاعا صفصفا لا تري فيها عوجا ولا أمتا.
Wajen wala amta. Allah ya batta fakwanta, ba za ka ga tudu ba, ba za ka ga kwari ba, shine kududdufi babu. Duk Allah ya cike shi gaba ɗaya. Duwar watsin duniyan nan duk gaba ɗaya babu su. Sannan Allah ce je ka ɗauke ƙasar, sai ya zo doke ta. Shi Azra'ilu idan ya dake ta sai ta dunkule karkarratu kamar ƙallamar, sai ɗauke ta, saboda ta riga ta yi dauɗan masu zunubi. Sannan a ɗauke ta a jiya shimfiɗa cikin saraƙi can. Ba a wannan ƙasar za mu tashi ba, a wata ƙasa ce farasol, in ji manzon Allah, wanda da ɗaya ba taɓa saɓan Allah kanta ba. Rannan kuma kowa je ga aikinsa. Ka yi ƙulle-ƙulle, ka je wajen wani babba, ka yi wa da munafunci, ka yi mai sharri, an je an ɗaure shekara 2 da wata 2 da kwana 42, kana jin wai karatun ka da nan zai tsirar da kai. Bayan kai ma wannan sharri, wai ga kana Allah, ka zo ka gyara rawani, an shigo masallaci, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Eh, hayyul qayyum gaskiya ne, amma wannan hayyul qayyum ba zai shishika ba. Inda duk ka kai da cewa astaghfirullah, komai tuban ga Allah, kai wa dan uwanka sharri, Allah ba zai gafarta ma ba, sai dai idan ya yafe ma. Wannan tsakaninka da kai da Allah ne. In za ka cika sama ta bakwai da sako, kullum kai ta sako ka cika sama, in je gwamnati kan saƙon ka kenan ko? Dan kawo ga Ubangiji sandura, dan kawo ga Ubangiji kace Allah na tuba, astaghfirullah, ya gafarta ma.
Allahu akbar.
Yubaddilullahu sayi'atun hasanatun wa kana Allahu ghafurur rahima. Amma Allah ya ce cutar wani tashi zaune kai, cutar wani ka cuci wani, to Allah ba yadda. Duniya kuma gari nan ta koma, sannan kuma mala'iku na sama sun mutu. Allah ce saurawa, ce saura Jibrilu, saura Mika'ilu, saura Israfilu, sai ni bawanka Azra'ilu. Allah ce je ka karɓi su Jibrilin. Shi ma mala'ika Jibril ya je ka karɓi sai faɗi ya mutu. Israfilu ya mutu, Mika'ilu ya mutu. Isai saura ce saura ni bawanka da rauna, sai kai Allah da ba za ka mutu ba.
Allah ce baka ji zance na ba a cikin littafi na mai tsarki, kullu nafsin za'iqatul mauti, kowane rai sai dandana mutuwa. To ta ka karɓi ranka da kanka. Sai ya zo tsakanin aljanna da wuta, sai ya je karɓi ransa, ya ja ran. Idan ya ja ran sai wani irin ihu ihu. Da a lokacin akwai ragowar halitta da mala'iku da munan mutanen ƙasa, wallahi da mun mutu, shi kuma ya mutu, ba kowa kuma sai Allah. Eh, dama shi mulkin sa yake, ba shi da mataimaki, bai da waziri, ba wani na kusa da shi, ba wani wanda yake zai mafadanci, ba wani wanda ya kai matsogumi, ba kuma wanda ya sai ce Allah kar ka ba wani abinci. Komai karatun ka, walau ko da kai annabi ne, ƙarya ne, wallahi babu dama. Ba wanda zai gaya wa Allah ce Allah wani muna gaba da ni da shi wajen karatu da na bashi abinci. Hawa mana wani mutum saki jikin ka yau kai karatu, kar kowa ya razana ka. Ba wani malami da zai gaya wa Allah cewar wani karkawa wani abinci, wallahi babu. Walau ko annabi ne faɗa haka Allah ba zai yadda ba, ko wali ya faɗa haka Allah ba zai yadda ba. Babu kuma wani mutum wanda Allah zai ba tankan leman nan sai ya nuna wa wani, kamar yadda ake faɗa ko wani bawan Allah kan Ka'aba wanda in Allah zai baka abu sai ya nuna mar. Ashe Allah ina da abokin tarayya kenan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗauko gaba da haka. Allah in zai baka abu baya shawara, baya kuma nuna wa kowa. Walau koda da wannan nassin cewar an faɗa haka, to da ifin zance ne, kada ka dogara da shi, ƙarya ne. Yo Allah zai baka abu sai ya nuna wa ne, to in ko baka son su ba wannan mutumin in akan Ka'aba yake ko akan Ka'aba yake ba sai ka zagar ba. Ba washe rai ba ne aka zagi manzon Allah, aka mare shi, me ba wa annabi ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma she kun bata da kai da wannan na kan Ka'aba din, sai ne za a ɗauko zai ce zan ba malam Mudi, kaga shi a kar ka ba shi Allah, kaga sai ya ki. To saboda haka shi Allah kai Allah Allah mun gode ma, wallahi malam ƙara godiya ga Allah. Ko za ku ƙara ba?
A
To wallahi mu ƙara godiya ga Allah da Allah bai mana joni ba. Yanzu da abincin Malam Musa a guri na yake misali, ba wato sai muka dan bata da ni shi, kaga idan ya zo shi to malam gani abincin safe, in ce wallahi ba zan baka ba sai rana ta.
Allah sarki.
A yalla.
Wayo.
Eh, to ga Allah sai kin wannan saboda ya san tsakanin mu juna da juna za ku bata. Saboda haka babu ruwan Allah da wannan, sai ya baka abu, fasiki ne kai ba ruwansa, kafiri ne kai sai ya baka. Sai ga annabi tamman bai da ko anini, ka kafiri mutlaƙan bai ga kuɗin, ga wadata, ga kafiran nan ma matan sun fi namu kyau, ƴaƴansu sun fi namu kyau, gidajensu sun mu idan an yi ruwa duwa rushe mana gidajen.
Allahu akbar.
Eh, kuma Allah ina sauraron me za mu ce, ko mu yi tsaki ko mu faɗi wata 'yar magana tsakaninmu da ruwan ya kama kuma kai ka wuta. Allah mun tsoro. Ba shi ne wato wani bawan Allah ba a zamanin farko aka tafi sun kifi. Shi wannan bawan Allah idan zai jefa menene?
Taru.
Taru suna ko?
Taru ce.
Ko ma dai
Taru dai.
abin kamo kifin nan.
Wato koma ji ne ka ce yanzu za a jefa.
Eh, ai shi ne wanda ake abin kama kifin nan.
A to koma.
Ko ma kenan yawwa. To sai ce bismillahi, ya kewaya ya kewaya ba zai samu kifin ba. Shi kuma wancan kahurin sai ya ambaci abin bauta wasu gunki sai ya ci kokoma. Shi kuma wannan ina bismillah bai samu ba. Sai can wajen ƙarshen faɗuwar rana ya samu kifi ɗaya. Yana murna ya fito ya maimakon abin nan sai pop ya kuma koma ruwa.
Sai koma kuma cikin ruwan. Shi oi.
Allah sarki.
Ya dawo ko ba komai.
Allah akbar.
Mala'ikan wannan muminin ya koma ga Allah ina mai baƙin ciki. Ishe Ubangiji, bawanka mumini ina bauta maka, ga duk lokacin da ya ambaci sunanka baya kamo kifin, amma ga wannan kafiri baya bauta maka, gunki yake abin bautawa, sai ya kamo kifin. Sai Ubangiji ya ce to bari in nuna ma mazaunin su tukuna. Sai aka ware mai gidan aljanna. Shi wannan mala'ikan na wannan muminin sai ga gidan aljanna, sai to kaga inda zan kawo shi. Sai ya ce to tunda yake dai wannan gida shine gidansa, dan rashin wannan kifi da yayi ai wani abu ba ne.
Allah haka ba.
Tunda yake nan zai koma. Aka rufe, aka kuma buɗe jahannama, aka ce to kaga mazaunin wanda ya samu kifin. To tunda yake wannan na gidansa, a yau wannan kifin da ya samu ma bai masa amfani ba. To haka ranar alkiyama sai mun riga masu kuɗin da shiga aljanna. Billahi la ilaha illa huwa, inda duk mutum ya kai da tara kuɗi, wallahi tallahi da Allah zai ga a cikin kuɗin ka kaf ba kwabo ɗaya na haram, da halal ne. Kuma kullum sadaka ka ana wani fakewa da yamma na ta kunu. Eh mana sai aka kawo wata wani annabi shi a kawo tukun ya ta ba mutane kunu. Irin kunu ka yi gaskiyar ina ruwa Allah ya wani kuninka, duk kunun da za ka bayar wasu Allah ga halaliya bai. Eh, ita ma da kunun talaka mai bin Allah sai ya riga ka shiga gidan aljanna, in ji annabi. Mai tambaya yi ko kana da kuɗin ko baka da kuɗin. Sai ka kai talaucin da Allah ya haɗa ka da shi tsiya ne kinka yake. Shi kuma kuɗin da aka bashi tsammanin sa wato tsananin so ne, jarabta ce. Ya bisidin rizqa wa yaqdir, ni nake yalwanta arziki ga wanda na so imtihanan, kuma hukuntata kuma har ila kuma ga wanda na so. Da kai ku biyu kuka zauna kai ko? Eh, to saboda haka ya kaga wannan imtihani ne ga Allah. To saboda haka idan Allah ya haɗa ka da talauci, haƙuri za ka yi. Idan Allah ya haɗa ka da wadata, ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka rena kowa. Yanzu me za ka iya gani yanzu mu da zaran mutum ya samu yan kuɗi, ya so mu ganin ya haye, ya yar motar nan, sai kuma ya gare na yan uwansa. Da kawo Alhaji bakar ruta, sannan sai kuma bai san ka ba, sannan ya ku. Wai ya kai baka da kuɗin, wai garga ma wayo. In abinci yake ci, in ka ta zai ce Alhaji ina cin abinci, ka za shiga wajen. Amma Larabawa da zo sun zo za abinci, wallahi da dan uwansu Balarabe zai zo da tsumma da kowa, salamu alaikum, faddal faddal, ijilis ijilis, sai a zubo mar gahawa. Ya sha tukuna ga abincin tare za su ci. Amma mu sai mu dinga tsare gida, wa yi kuɗi, wa kakare na shi. Wannan lamari ma na haƙina ba za ka lamari ke daddagulewa ba, sai ka gama sha'anin na kau gaba ɗaya Allah raba ka da kuɗin sai baka da dara. Duk da shan ma jini. Koki. Zai tashi bayi. Sai raya Jibrilu, ya raya Mika'ilu, ya raya Israfilu, ya raya Azra'ilu. Su huɗu ɗin nan. Sai a ce to a ɗebo rawukan nan a zuba a cikin ƙaho. Idan an zuba cikin ƙaho, sai Allah ce ne Israfilu busa. Shi kuma ƙahon yaya yake? Misalin faɗin duniyar nan ne. Sai a zuba rawuka, idan aka busa sai ga rawuka suna fitowa ma daga hukurin zuwa kan nahali. Kowanne rai kuma Allah ya sanar da shi kabarinsa. Daga ji daga ji get ya shiga ta bakinka, sai ka ji ka da rai a kuma cikin kabari, amma ba a yadda kuma ka tashi ba. La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka cika wannan imani.
Amin.
To shikenan Ina kaɗe ƙura a kansa da gemayyarsa. A malam, yawan ba shi kai hadisi kudusi ba, ina za ka gane irin wannan? Amma bayan haka sannan manzon Allah zai tashi. Amma ga waɗansu sai ci kwana 40 suna yawo, amma mu ba mu gansu ba. To sannan sai shi Jibrilu, wannan wace rana ce? Yace haza yawmul qiyamati. La ilaha illallah. Haza yawman nadamati, haza yawmal hasarati, haza yawmat tagabuni. Wato sunan alkiyama dai daban-daban guda 90 ne. Ya dinga jera ma kenan, sai ce ban tambaye ka wannan ba, menene halin jama'a ta masu saban nan? Eh, mu yake tunawa, ba su Malam Musa ba, mu masu rabka sako gaskiya ne. Wallahi sai annabi. Duk wanda ka je ka zira ma ido ka kuda dira hancinsa, takwaranka ne. Jalla.
Wala.
Rannan makafi ranar tashar kiyama, makafi idan ba su yi tarayya da Allah ba, ai za su aljanna. Eh, domin annabi dama ya ce wa man zahaba karimaihi falaysa lahu jaza'un illa aljanna. Wanda aka tafi da girmansa ba shi da sakamako sai aljanna. Wa ma karimatahu ya rasulullahi, menene girmansa? Yace idaniyarsa. Kowa yana gari amma ka rufe wa ido dare da rana ba a ganin ko ina, kuma kai haƙuri ba kai duka ba, ba ka yi zage-zage ba, ba ka yi shirka ga Allah ba, to sai sakamakon ka aljanna. Ko malamai sun ba mu labari cewar mai ido ɗaya ranar kiyama shi zai so maganin Allah. Allah ya gaza kare mu da ido ɗaya. Eh, idan mutum yana so ya ga Allah da wargo, sai ka roƙi Allah ido ɗaya ko ka rasu ba. Kurkili. Yalla.
Wala. Akramaka Allah.
Mai ido ɗaya na daraja lahira. Wallahi mala. Jalla. Mai ido ɗaya Allah ya baki daraja. To Allah kiyaye mu. Jalla. To shi kenan. Sannan kuma Allah kiyaye mana malam. Ni dai kan bana son ido ɗaya, wanda kuma yake so mu roƙa mar. Ai an sa akwai daraja, ai wannan darajar akwai daraja da yawa wacce ake gudunta. Rahama ma mala, ai akwai wacce muke gudu ga ta. Eh, ba na son wannan. Wato ko wace daraja ina son ta, amma ba na so Allah ya liƙe min ido. Ko eh ko rabi ba. A ga ruwa ma rahama ne, amma ya ga rage da ruwan zo ba gudu muka yi ba. A ga rahamaniya ce. To saboda haka akwai da yawa abubuwa waɗanda suke na rahama da daraja mana gudun su, ba kowa ke son su ba, sai dai dole idan Allah ya riga ya makale ma, ya za ka yi? To sannan sai ce menene halin jama'a ta ma sabo? Sannan sai Jibrilu ya ce ai a cikin bayi ba wanda aka so matashi sai kai ya Rasulullahi Sannan kuma ya sa kayan adon nan, sannan ya hau buraka ya tafi gurin Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Musannan mana kabari. Eh, bayan ya je can yana gurin Ubangiji fada Allah, sannan kuma ce to ku tashi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ku tashi, kun fa yakunu kenan. Wallahi ma da annabi isha zai ga mun taso daga makabira ko fatan urratan garala tsirara marasa takalma ba kaciya sai loɓa dukkan mu gaba ɗaya. Duk abin da Allah ya halitta da naka zai ta yi tsirara. Ko zo duniya da wando ne, ko ka zo duniya da rawani, Duk nan ka bar shi, haka kuma za ka taso kamar yadda Allah ya halicce ku. Nan shi Aisha ta ce, ya Rasulullahi, har mata kuwa? Ishe har mata, iji annabi. Ta ce kai cu, kai san muni. Lannan mace ta kalli namiji tsirara, namiji kalli mace. Ya zama gaba da ta ce ya yi na ta baka hafata shagalan nasu yau izan anin nazari. Ai mutane a wannan rana sun shagala gabarin kallo kallo. Don ga ana kallo ba da yadda yake ba.
Ba shakka.
Yanzu kai wata matar yanzu nan in aka yi wata rarakar komai janta baka ce gabaran zuwa da kiran guri ka wuce kana ta kanka, bare rana alkiyama mala.
La ilaha illallah.
Alkiyama kowanne ka taba nan Allah ce zuciya zaka ji gab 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 gab. Kowaye annabi ma a wannan rana ce ake nafsi nafsi, la asalaka illa nafsi. Allah ni ban roƙe ka kowa ba sai kaina. Wayansa Annabi Ibrahim ya manta Isma'ilu Ishaqa, Annabi Musa ya manta Imrana, Annabi Isa ya manta Maryama. A wannan ranar duk wanda muka je gurin sauka ce muna neman alfama kai mu gurin Allah, sai ci ta kansa yake, sai ya tura mu gurin wani. Dama mu almajirai da malamai a rikice muke da nan, mu ma wa za ka zo wajensa? Komai karatun mutum nan kai ka je gun annabi ya ce ta kansa yake, ko akwai irin annabi ne?
Babu.
Ya ce ta kansa yake. To za zo ka kama kafar wannan nan rubabbun jama'a waɗanda ba san abin da kansu yake musu ciwo ba. Mutum ya ci haramun, ya yi ƙarya, ya nemi matan wani, ya yi ɓarna, ya yi kuskure. Wannan wanda annabawa ma saɓan Allah la ya sunan Allah. Eh, to ga gani da ɗaya ba su taɓa saɓan Allah ba. Annabi ya an ce bai taɓa saɓan Allah, bai taɓa himmantuwa zai ba. Don tsarkin annabi Muhammad kuda ba sauka a jikinsa. To wallahi ranar in ka ga mai kewaye kewaye da za mu yi wanda zai karɓi sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne kawai za mu je gurin sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Sai Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ka je gurinsa ranar ba zai ma amfani ba. In kai kana jin waye buga babanka, mutum uba ya gaɗa ya taho da lada, shi uban bai ladan ba sai ɗan ƙanƙani haka duk bai bi cikin kwano ba. Ya kuma ɗan ya taho da shi kwando kwando, sai ba aure ba kayan ba, sai zo gurin ɗan. Rana ya ce baba ni ne uba a gare ka, ya ce kai ne, ka kuma yi min alheri. To yanzu a cikin aikin nan naka na lada ina so ka bani kwatankwacin zarra, ice bani da iko in baka. Abin da kake jin tsoro ni ma shi nake jin tsoro, ba zan baka ba. Ba za ka ba shi ba zan baka ba. Yau yana mana wasan shi mana. In aka ba in ya bashi kuma kwatankwacin wannan zarar aka je aka auna aikin shi kuma aka babu wannan zarafa, zai je sallah ne a nan ko a lahira ana sallah? Allah ce ami sallah a nan, a lahira ba a sallah. In ma kuma Allah su yi sai ce kai ku tare kanku, nan ba gurin ibada ba ne, guri ne kawai za ku sha giya ku ci mata. Billahi lazi. Ni'imomi ne ga sunan na gidan aljanna, daga shan giya sai cin abinci sai cin nama sai taɓin iyali, in ji Allah fi shigulin ma dalla mana ai ya ƙara kama. To shigulin ɗin kenan ai. To na za ka ga wannan karatun. Fi shigulin fakihuna, shigulin ɗin kenan, taɓi, cin abin marmari, cin abinci don jin daɗin gidan aljanna. Talakan ɗan aljanna shine mai duk duniya sau 10, koma bayan aljanna ne wallahi mana. Ga mata nan na hurul ain wanda Allah ya ce ba za su mutu ba, don tsarki ba sa kashi, ba sa fitsari, ba sa tofar da majina.
Yanzu wata mata idan ta taho da majalisar sai ka rantse da Allah man kaɗanya ne. Huri inin don tsarki sai gashinka sai na gida sai na magyautai, ba ta da gashin hammata in ji Allah, ba ta kuma da gashin gaba. In ga dama sai kwantar da guda 50, ka ku kwanta, sai su kwanta su faɗi ma don jin daɗi a kan gadon. Sai ka hau kan nonon kai kwanciyar ka. Sannan bayan ka yi kwanciyar ka kan nonon, wato kai Allah ba mu wannan gida. Wala malam, idan ka ce kana sai ga wata kuma ita kuma zai da ce ya wali layi ni ba ni da rabuwa tare da kai, sai ka dube ta haka kyanta har ya huwan nan, sai ka ce da mai Allah ya rice ki, sai da ce Allah ya yi da demon, da demon aka halicce ni, sai ka ji ranka yana so koma can. An a duniya ne ya za ka yi?
Sai mu tashi.
To can ba za ka tashi ba don shi gwaba. Sai ka ji nonon an sanar da shi, sai ka ji kamar wani inji aka danna, sai ka ji an wani haka da kai. Wallahi mu ba Allah.
Allah ya ba da Allah.
Eh, mu ba Allah, mu yi ibada, mu ta aikin alheri tsakanin mu da Allah. Mu ne sallah, mu ne azumi dan Allah, mu ne zakka, mu ne zuwa haji, mu ne umra, mu ne sadaka, mu ne sadar da zumunta, bin uwa da uba. Eh, to da haka idan kuma rama ta kubance ka sai ka ji ka gida. Ba rama ba ce aiki ne zai kai mu, ba dai Allah ya ce ai ba. Allah mana muwafaka.
Amin.
Kar kuma ka cuci kowa a zaman ka na duniya. To shine ɓannar cutar. Allah saka da hairi. Eh. Jalla Awa malam, jin daɗi na gidan aljanna.
wa ala.
To sannan mun tayi tsirara, hufatan urratan garla, tsirara marasa takalma sai luɓa. Sai muna tsaye kurum haka a tsaye. Wai da ake cewa a lahira idan baka da shehu, shedan shine shehinka. A'a, a duniya nan da wani wanda bai da shehi, sai dan ba musulmi ba ne. Menene shehinka? Malaminka. Jama'a duniya ba ku da malami?
Muna da malami.
Kowa nan yana da malami. Akwai wani ya koya maka ba sun yara alif da lan haƙuri haka sauke alkur'ani a gurinsa, shine shehinka. Ka baro wancan ka zo gurin wani ka yi ilimi, shine shehinka. Amma ba shi zai kama ka kuma ya kai ka gurin Allah ba, aikinka. Rabu da shi, daina wani kaɗe-kaɗe malam. Eh, ba abin da zai abin nan, rabu da shi. Shi ƙwaron, ai wai shi ƙwaron da kaga wai yana zuwa wajen fitila, shi bai san annabi ya fuku ba. Ka san zamanin annabi haske, to shine kuma yake shi yake hasken annabi ne, shine yake zuwa. Sai ya ji wuta kuma ta kama shi, ya san ba annabin ba ne ai. Mu kuma ya hau jikinmu ko ya man dan cizo mu kashe, ba ruwan mu. A to yalla shi za ka yi qatalul muzi qabala an yuzi, ka je wada wa ido dan tausayi kawai, ya liƙe ma ido ba gaira ba dalili, kai ta zuwa asibiti mana.
Ido ɗaya ba ya huta ba.
Allah Allah ka wani gabara. To na dawo ma zai ce Allah ka cika mana imani. To sannan muna tsaye, muna tsaye aka sai Israfilu zo shi ku zo ji Allah. Kowa kuma ga aikinsa a kansa, irin abin da ka mutu a kai da shi za ka tashi. Waɗansu ga sun yi cuta in ji annabi, an ba su rago 12, sun zo sun wajen mai gidan sun ce 11 ne. An buga, an buga da wallahi da billahi allazi la ilaha illa huwa 11 ka bani, ya cika ma ɗaya.
Ranar alkiyama annabi ishe ga ragon a kansa. Shine Allah yake cewa wa man ya galil ya tibi ma galla yawar kiyama, wanda ya ha'inci zai zo da abin da ya ha'inci ranar alkiyama a kansa, aw ala unqihi, ko wuyansa.
Wal qiyama.
Ka yi cuta, an baka amana, an baka kuɗi amana, ka kwashe, ka zuba aljihu, wai ba mai gani. Lannan ga abin a wuyanka kwabban jahannama. An rato ma. In ganga ce ranar kiyama ga ta kara ta wata. In kallon nan ne da kake kaɗawa kai balagagge, ga tallan a hannunka. In kalangu ne ga kalangun. Malam Wudi, Allah ya taimake ka da kawai da yana kiɗa.
Talle?
A?
Wani irin kiɗa malam?
A?
Talle? Ai talle na daɗe da daina shi. Daman ba azumi ba ne. Allah kiyaye, ba zan kuwa kaɗa shi ba.
Jalla. Wallahi wala kaga wani wato da yawa malam waɗansu sun bar kiɗa. Wallahi malam. Eh, saboda wa'azin nan da ake sun tabbata kiɗa ba wani sharri ne. Ai ma Hausa suna cewa komai daɗin kiɗa. To wannan ko gaskiya ne.
Kowane iri ko akar makallan.
Ko au. A'a, yawan ga ce kowane iri, eh, akwai kiɗan da kamar ba za a iya dainawa ba. Ko kuwa, domin shi kiɗa, a, to yanzu fa kiɗa, ai akwai kiɗan wanda yake lalle ba za a iya bari ba, gara ka tambaya kowane iri. Ko da yake kana hango wato da wani iri daban.
A'a, a kiɗa ne.
A, jalla. A, to ai ga kiɗa mu muna magana ne akan kalangu, talle, ko kuwa, kai ina zama da za ka ce bandiri.
Yawwa. A'a, a'a.
A wani mun gaje na mara. Eh, bandiri wani ba kiɗa ba ne. Yanzu ka ɗau ganga kai kai ta masallaci ka kaɗa, kamar kalangun nan, ka ga sai a ce fita. Amma yanzu bandiri, ai ka ga wato ita wannan ibadar ta yi ta'alluki da bandirin. Saboda haka muna magana ne akan talle, kalangu, ganga. Eh, gara ka tambaya. Eh, wato kowanne kai kana yi ne?
A'a.
Talle ba talle kaɗai kiɗa ba karamakallah, ya kaɗa ma wata ganga bayan talle.
Ai, to bayan tallan ai kai ganga ka kada wata.
Ya
A, baka kada kalangu ba?
Wacce wala? A'a, Allah ke.
Eh, to shi kenan. Eh,
Kowane irin kiɗa dai sunansa ganga ko. Duk abin da aka kaɗa ya ƙara sunansa ganga.
ko da gwangwanin nan ka ɗauka kana buga shi, sunan wannan abin a wannan lokaci ganga, sai ka tashi da shi.
In kuma
Wal ma'azifa wal mazamira min amali shaidani.
kaji.
Da ganga da garaya da goge, annabi ya ce duk aikin shaidan ne, ku nisance shi. Ranar alkiyama makaɗa za a kirawo su, Allah ce ku zuba musu darma jahannama. Ainihin lazina, ga kunan kusa ku karatu wajen hadisi nan wajen da ƙa'ibu da habar ko ainihin lazina, ina waɗannan da suka tsarkake majiyansu gaba da jin gara shedan da kiɗa, ku sanya su a dausayina, ku je da su murya yabona. Ranar kiyama za a zuba waɗannan mutane waɗanda ba sa jin kiɗa ba sa kuma kiɗan, Allah ya tsarkake musu kunnuwansu da majiyansu, a zuba su a cikin dausayi, a kirawo Annabi Dawuda alaihi salam ya karanta zabura. Allah samu na gurin. Sannan Allah ya ce ‘yan aljanna, kun taɓa jin irin murya irin wannan?
Amin. Na'am.
Mu ce ba mu taɓa ji ba ya Allah. Ice za ku ji murya wacce ta fita Dawuda. A kirawo annabi Muhammad ya karanta ɗahe, muryar annabi Muhammad ta ruɓanyi muryar annabi Dauda da ribi 70. Kun taɓa jin murya irin wannan? Ce Allah ba mu taɓa ji ba.
Za ku ji murya wacce ta fita Dauda, ta fita Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah kuma ya karatu. Karatun Allah kuma ba da harafi ba, kamar yadda za mu ce a ko ba ko ta ko ja. A'a, sai nan dai Allah sa mana ciki.
Amin.
Eh, Allah ya kashe mu da tuba da jin kiɗa.
Amin.
Domin ka san abin wai ba mu da masu wa'azin ba da ku masu ji. A'a, sai wanda Allah ya kare. Wai ba mun ce mu ba ma jin kiɗan ba ne. Ko kuwa? Eh, yanzu nan kaga yanzu nan cikin mu nan mu almajirai ne. Muna ta ƙaraji Allah ya hana kiɗa. Yanzu wani da ma haihuwa sai mu kiɗa. Ka ji wa mutum haihuwa kuma ya makiɗa. Kuma ya taba maroƙa alheri. Jalla.
Inda ko sadaka ake wasu.
A maroƙi ana mai sadaka? A'a.
Wace irin
Ai maroƙi ya za ba maroƙi sadaka?
Ake sadaka.
Hawa wala Musa.
Ake sadaka ake.
Ya maroƙi makaɗi duk abin da ka ba makaɗi ba sadaka ka ba shi ba.
Shi ko an hana ya kira makaɗi mawaka.
Eh?
Bayan an hana.
Ah, to kuma baka san shi kiɗa ba shaiɗan ne? Kira ka kira shi? Yayin jama'a nan kuna kira in za ku suna kuna ga maroƙa? Amma za ga su, to ya za ka yi?
Za ga. Ba sai ka hana shi ba. Ba gidanka wannan ai gidanka ne sai ka ce ya tafi ba.
Eh haka ba. Ya ko zage ka.
Allah za ta wala. Ya kusa
Wallahi ba shakka.
Da Allah ya ƙona kafa.
Wancan ɗan banzan marowaci ne.
Wallahi haka zai faɗa.
Da Allah ya ƙona kafa.
Wanda ya zagen.
A to.
Eh gaskiya ne fa. To shi dai Muhammadu Rasulullah cewa idan mutane sun zo su nemi ku kiɗa, ana muku yabo, ku ɗebi ƙasa ku watsa a fuskar su. Ma'ana ba wai idan za ka samu ka watsa ba. A'a, ma'anar ƙwayar zancen ɗebo ƙasar za ka yi, kana barbaɗa makara ni da Allah halicce ni da wannan me za ka yi ba? Ni da Allah halicce ni da wannan me za ka yi ba? Domin mu ƙasa ne, tunda yake Annabi Adamu asalin babanmu ƙasa ne. Saboda haka mu ma ƙasa za mu zama, mu rididdige mu zama ƙasar. Saboda haka me za ka yi ba wajen ƙasa? To shi ma yanzu ka kana ɗebo ƙasa kana barbaɗa ma kan gangar, ka gudu zai yi.
Ina. Ya ta hau ne.
Wallahi ya ce wannan ya haukace.
Zai ce magani kake mai.
Eh mana gudun wa zai yi. Allah ka bara gafara. To amma da yake ya ne shedan ne sai ga ana ɗauko alheri ana ba su. Ana ɗauko riga ana miƙa makaɗi. Aka na irin wannan ko? A kamar da an haihuwa.
Sai dai fa ne. Sai dai bari riga.
A'a wani za ka ɗau riga ka ba makaɗi ba.
A za a ɗauka mun baki.
Aka na ɗaya mace.
Ƙwarai kuwa.
To ba ka zuwa mata shi.
A har sun wurin ba su ba.
Jalla.
Ko ka taɓa gani?
Wa'ala.
Eh?
Ko ka taɓa ganin sun zo?
A'a ni ba taɓa gani ba. To ce nake ka kan yi. To ai ka gani to ai ku ne ake neman albarkar.
A Allah dai mana rahama.
Ka tsaya.
Ai akwai wani abu wanda yake
Ba ta tsaya ba, ba ta tsaya ba.
Allah ka mana gafara.
yawwa.
Ba ta tsaya ba ko? To, na jirgit.
Wannan ne ya faɗi a hannu.
Yawwa. To saboda haka wato kaga to sannan kuma mun tafi gaban Ubangiji. Muna tafiya wato yadda ka san Allah yake lokacin da muke ta kafan nan ba wani mai magana. Hankalin kowa ya tashi. Hawa zuciyar malam ba komai a ciki kuma sai mai Allah zai mana idan mun je gabansa kowa ga laifinsa. Muna tafiya haka ba ka ji muna taka ƙasa kamar tafiyar raƙumi. Eh, shi ne ce da ake cewa lata menene illa hamsa.
صفصفا.
Wani safsafa.
وخاشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
La ilaha illallah kai. Murya ta nutsa an yi tsit. Lirrahman ga Ubangiji abu a ji abu da zai ce ba abin da zaka jira nan illa hamsa Sai kofatan kafar mutane ba takalmi. Yau da takalmi ga tsirara ta suman nan ta jinjiri ma an dawo da ita. Ta malmalan nan da wanzami ya binne an mayar ma da ita don ka je gaban Allah abda bawa ne kai, ba wani abu da za ka ci sai da Allah yi. Ba wani gidan duniya ba ne, ai mun dace mu yan aljanna ne take babu shakka mu mun rabauta. Wannan ba hauka ba ne kawai zantuttukan duniya. Kai ma gana ba zai ga wannan ba. Yo lahirar kai ka ga wa Allah haka. Bayan Allah almulku yawma izin lillahi, mulkin duk ya tabbata gurin Allah, ka ce kai wani abu ne a gurin Allah. Wa shi'atul aswat, dan murya ta nutsin rahama daga Ubangiji.
يومئذ يتبعون الداعي
La iwaja la, ranar za mu bi wannan wanda ya kira shine Israfil, la iwaja, ba gurin kaucewa. Da akwai wani lungu wanda za ka gudu da ka gudu.
Dama ba mu illallah.
Babu dama, ga laifinka a kanka. In ragon ne ga shi nan. Shi ne ma ka ce maza Allah ce za ga daga cikin al'umma ta mutum ya ɗauko rago a kansa. Sai ce ya Rasulullahi a sauke mun ragon nan, waye ina neman a maci cuku. Sai annabi ce ba na gaya maka ba wa manya gali. Wannan kuma zan je gaban Allah. Da nan gidan duniya ne ka nemi sauke ragon sai ka sauke ka tuba wajen wannan mutumin na yi ha'inci ne ka yafe ni, ko sai hularsa da ka ɗauke ka je ka sayar da ita kai buɗe baki, ko waɗansu yan takalmansa mai kyau ka ɗebe ka je kai buɗe baki. To ta wannan gidan duniya sai ka nemi halatta, ba kunya za ka ji ba. Wanda safa dai ba ga hular ta ka ba zan da bakar ko? Eh wallahi ban ganta ba wallahi, ni ɗauke wallahi. Eh kuma na sai da ita wallahi. Kuma ka san yadda za ka yi da ni, ko dai ka haƙuri na ba kuɗin a hankali, ko kuma ka yafe mun. Amma wannan baka ji kunya ba. To shikenan, kaga shi ma da kansa sai shi ai kai wannan lallai sai shi na yafe ma. Kaga shikenan an kuɓuta wallahi. Amma idan ka ji kunya, ko za ga maka ka ɗauke hular ba su dan faɗan nan da ka ɗebe, ko wani ɗan akuya da ka ɗauke wa mutum, ko wata agwagwa. Kaga gwana yana mutum ga gaishe da agwagwa a rungume. Ranar kiyama za a ji kunya.
Wayo Allah.
Haba mana, ga ha'inta wani in malamin ne kai, wani ya kawo rubutu ya baka ya ce la haula 1000 nake so, ka yi ma 500, ka ce ka ƙare. Ranar kiyama zai nemi wannan rago 500 ɗin a gurin ka, ala gafarta. A dama wai ba kai ba yi. Eh, bayan haka kuma jalla wani ya zo gurinka ya ce algatu malam zan yi tafiya ne, ba da na yi tafiya ban ji daɗin tafiyar ba, amma ina so kai mun istihara in ga tafiyan nan da alheri ka dubo mun. Eh to shikenan. To ka san abin da ake bayarwa sile 5 ne da goro da turare, sannan ya ɗebo sile 5. Yanzu yaya wani zai wa wani istihara? To da kai na Allah ne sai ka ce a'a istihara ya to bari mu nuna ma yadda za ka yi. Kai ne za ka yi wa kanka, ka shaida wa Allah, ka ba Allah zaɓin abin. Inda alheri Allah ya gaya ma, in babu alheri Allah ya nuna ma. To haka kuɓuta kenan. Amma ba yin haka saboda yan kuɗin nan sai mu karɓi. Na yi maka istiharar na gani ba abun ba daɗi, ko kuma na gani alheri je ka. Ya je zai tafi kenan mota ta kaɗe shi. Kaga lamari ya dagule. To kai kanka kai za ka yi wa istihara. Sai za mu kaga ba ruwanmu muke kuɓuta. Wallahi mala yanzu akwai wata istihara nan da muka rubuto ta ko kwana 3 muka yi muna ba da ita nan da la'asar. Wallahi wallahi mutumin da yake lahira da za ka yi wannan istiharar ka ce Ubangiji ka nuna min ko mahaifina ko ɗan uwana a wani irin matsayi yake, Allah ka nuna, wallahi Allah zai nuna ma. Kuma komai jahilcinka za ka iya, kuma a rana ɗaya za a yi. Zan yi tafiya Ubangiji, tafiyan nan da zan yi Da alhairi a cikinta Allah ko babu alhairi, Allah zai nuna maka a cikin baccinka. Amma abin da ake buƙatuwa da wannan istihara, tsarkin tufa, tsarkin jiki. Wato abin da ake nufin tsarkin jiki, wato ya zama na kana da tsarki, ko kayi bayan gari ya zama na kana da tsarki, ko kana da janaba ya zama na kai wanka, mayafinka da za ka rufa ya zama na yana ɗahiri. To sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, sai ka saka ta ƙarƙashin kai, sai ka ce Allah ka nuna mun abin nan zan yi da alhairi ko babu alhairi, Allah ka nuna mun. A daren wallahi Allah zai nuna ma. Akwai da yawa waɗanda suka jarraba ana so uku muna zuwa da ita nan da la'asar. Eh, laya ce ake samun turare mai ƙanshi, wato bayan an riga an haɗa ta sai a shafa turaren. To saboda wani idan ka bashi kafin ya samu turaren zai zama a shaddu. Shi kuma ƙahon yaya yake? Misalin faɗin duniyar nan ne. Sai a zuba rawuka, idan aka busa sai ga rawuka suna fitowa ma da kamar ƙudan zuma kan nahali. Kowanne rai kuma Allah ya sanar da shi kabarinsa. Daga ji get ya shiga ta bakinka, sai ka ji ka da rai a kuma cikin kabari, amma ba a yadda kuma ka tashi ba. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka shiga wani imani.
Amin.
To shi kenan. Sannan kuma saboda ba za kai nema yake mata yayi. To saboda haka wato ba wanda zai so mutuwa da kabari sai Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka ga mu da rai a cikin kabarin, rawukan sun shiga, amma ba dama kowa ya tashi sai Muhammadu Rasulullahi ya tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan sai Ubangiji ya turo mala'ika Jibrilu ya ce ije kabarin nan na Muhammadu Rasulullahi Sallallahu salama da buraka aljanna da kayan ado na gidan aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za su yi su gane kabarin ma na annabi? Duk duniyar nan ta zama fili. To an ce da wani haske ne zai tasa haka a cikin kabarin, ya miƙe sama kamar al'amudu. To dan sai je gurin. Idan ya je, Jibril sai kira ce ya Muhammadu. To sannan annabi Muhammad zai tashi, ina kaɗe ƙura a kansa da gemayyarsa. A malam, yawan ba shi kai hadisi kudusi ba, ina za ka gane irin wannan? Amma bayan haka sannan manzon Allah zai tashi. Amma ga waɗansu sai ci kwana 40 suna yawo, amma mu ba mu gansu ba. To sannan sai shi Jibrilu, wannan wace rana ce? Yace haza yawmul qiyamati. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Haza yawman nadamati, haza yawmal hasarati, haza yawmat tagabuni. Wato sunan alkiyama dai daban-daban guda 90 ne. Ya dinga jera ma kenan. Sai ce ban tambaye ka wannan ba, menene halin jama'a ta masu saɓan nan? Eh, mu yake tunawa, ba su Malam Musa ba, mu masu rabka saƙo. Gaskiya ne, wallahi sai annabi. Duk wanda ka je ka zira ma ido ka kuda dira hancinsa, takwaranka ne. Jalla.
Wahala.
Rannan makafi ranar tashar kiyama, makafi idan ba su yi tarayya da Allah ba, za su aljanna. Eh, domin annabi dama ya ce wa man zahaba karimaihi falaysa lahu jaza'un illa aljanna. Wanda aka tafi da girmansa ba shi da sakamako sai aljanna. Wa ma karimatahu ya rasulillahi, menene girmansa? Yake idaniyarsa. Kowa yana gari amma kai rufe wa ido dare da rana ba a ganin ko ina. Kuma kai haƙuri, ba kai duka ba, ba ka yi zage-zage ba, ba ka yi shirka ga Allah ba.
To sai sakamakon ka aljanna. Ko malamai sun ba mu labari cewar mai ido ɗaya ranar kiyama shi zai so maganin Allah. Allah ya gaba kare mu da ido ɗaya. Eh, a idan mutum yana so ya ga Allah da wargo, sai ka roƙi Allah ido ɗaya ko kuwa ko kana su ba. Kulli yalla
Wala. Akaramakallah.
Mai ido ɗaya na daraja lahira. Wallahi mala jalla mai ido ɗaya Allah ya baki daraja. To Allah kiyaye mu jalla. To shi kenan. Sannan kuma Allah kiyaye mana mala. Ni dai kan bana son ido ɗaya, wanda kuma yake so mu roƙa mar. Ai an sa akwai daraja, ai wannan darajar akwai daraja da yawa wacce ake gudunta. Rahama ma mala ai akwai wacce muke gudu. Ga ta eh ba na son wannan. Wato ko shi daraja ina son ta, amma ba na so Allah ya liƙe min ido. Ko eh ya ko rabi ba. Ai ga ruwa ma rahama ne, amma ya ga rage da ruwan yanzu ba gudu muka yi ba. Ai ga rahamaniya ce. To saboda haka akwai da yawa abubuwa waɗanda suke na rahama da daraja mana gudun su. Ba kowa ke son su ba, sai dai dole idan Allah ya riga makale ma, ya za ka yi? To sannan sai ce menene halin jama'a ta ma sabo? Sannan sai Jibril ya ce ai a cikin bayi ba wanda aka so matashi sai kai ya Rasulullahi.